Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasi na 116 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, mun tsaya akan hadisi na 80 da hadisi na 80 daidai wancan lokaci. A yau insha Allah za mu shiga al-hadisul hadi wa 80, hadisi na 82, hadisi na 81 kai. An Abi Hurairah radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: da'uni ma taraktukum fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, wa idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi hadisin Abi Hurairah, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala, manza Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, da'uni ma taraktukum, ku ƙyale ni da abin da na ban muku. Malamai suka ce shine wannan hadisi lokacin da ake saukar da wahayi an karhanta yawaita tambaya, saboda zaka iya tambayar abin da wani wahayin zai sauka ya kuntata ga al'umma gaba ɗaya. Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tambaya mabudin ilimi ce. Tambaya abin da ya kamata mutum ya dinga yi kenan akan abin da bai sani ba. To ana sai manzon Allah yake cewa da uni ma taraktukum, ku ƙyale ni da yin wannan tambaya a iya abin da na ban muku. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum, haƙiƙa abin da ya halakar da wanda suka gabace ku shine kasratu su'alihim, yawaita tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'i, da kuma sabawarsu ga annabawansu. Kamar Banu Isra'il, idan ka bibi ayoyin Qur'ani da aka kawo, za ga suna yawan tambaya da kuma saba Annabi Musa. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, qala innahu yaqulu inna baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna zalik, qalu du'u lana, qalu du'u lana, suke ta tambaya. Daga nan kuma bayan wannan akwai tambayar da suka yi, wa iz qulna dukulu, ko aka ce musu wa iz qulna dukulu hazil qaryata fakulu minha haythu shi'tum wa dukul baba sujadan wa qulu hiqqatun naghfir lakum khatayakum. Aka ce a lokacin da za ku shiga wannan alƙarya ta Baitul Maqdis, idan za ku shiga wa dukul baba sujada, ku shiga ta wannan ƙofa kuna masu risinawa, kuna sujada, wa qulu hiddatun, ku faɗi wannan kalma ta hiddatun, ma'ana Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka mana ka. Saboda haka sai suka saba wa Annabi Musa, suka shiga ta wannan ƙofa suna da ciki da kuma suna rarrafe kai, sannan kuma suka ce hiddatun fi sumbuli, ma'ana suka ce alkama, maimakon hiddatu sai suka ce hindatu. To shine abin da ake magana a nan cewa waqtilafuhum ala anbiya'i, da kuma saɓawarsu ga annabawansu. To wannan sai ya halakar da su. Bayan tambaya akan abin da bai kamata ba, yawan tambaya akan abin da ba a da buƙatarsa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum.
Wa in tas'alu anha hina yunzal alquran tubda lakum afallahu anha. To shine abin da Allah ya faɗa. Fa iza nahaitukum an shay'in, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan na hana ku akan wani abu ne muku hani, fajtanibuhu, ku nisanci shi gaba ɗayansa, ku nisanci shi, ba wani tawili. Shi yasa aka ce manzo Allah ya ce idan na hane ku akan wani abu gaba ɗaya hani ne. Wa iza amartukum bi amrin, idan na umarce ku da wani al'amari, fa'atu minhu, to ku zo da shi mastata'tum, gwargwadon iko. Malamai sun ba da misali kamar yadda za mu ji nan gaba, shine kamar misali in ce to in zo in baka umarni in ce kada ka shiga wannan ƙofar masallacin. To kaga abin da zaka iya ne, baka da buƙatar wani tawili. Ba zan ce kada ka shiga wannan ƙofa idan zaka iya ba, a'a, sai dai na baka umarni kada ka shiga wannan ƙofar masallacin. Kaga ana hana ka gaba ɗaya ne, ko zaka iya ko ba zaka iya, dama zaka iya, shi yasa aka umarce ka. Shi kuma umarni za a ce to je ka ɗauko min wancan kayan idan zaka iya. To idan ka iya ɗaukowa shikenan, idan baka iya ba dama an ce inistabata kenan idan zaka iya. To shine bambancin umarni da hani. Shi umarni yana zuwa mutlika gaba ɗaya, in aka ce kada ku yi kaza to ana hana ku ne, kan wani ya ce idan bai samu iko ko idan bai iya ba, a'a, ana hani ne gaba ɗaya. Amma shi umarni ana umarni ne ga abin da mutum zai iya. Akwai abin da mutum ba zai iya ba sai shari'a ta sauƙaƙa masa dalilin kasawarsa. Aka ce in ba za ka iya kaza ba ka yi kaza, in ba za ka iya kaza ba ka yi kaza. To hikima kenan a nan shi ma sai ya ce wa idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tu. Idan na umarce ku da wani al'amari ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Kamar yadda wani mutumi ko a wannan Imran bin Hussein ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, kanat bi bawasir, ina da basir ya ma'aikin Allah, wanda kuma wannan basir din yana hana ni in yi sallah yanda ya kamata. Sai manzo Allah yake cewa salli qa'iman, ma'ana salli qa'iman in istata'ta, kai sallah a tsaye idan zaka iya tunda kana da larura. Sai ya ce wa illa, idan kuma ba za ka iya ba, sai ya ce fa ala jambi, to ka a gefen damanka a kishin gida kenan, ɓangaren dama ka kwanta ɓangaren dama, ko idan ba za ka kafin wannan ma ka yi a zaune, shine ka zauna, ma'ana fa bijalisan da ya gaya masa, idan ba za ka iya a tsaye ba ka yi a zaune, idan ba za ka yi a zaune ba ka yi a ɓangaren daman ko hagunka ko a rigingine. Idan ma ba za ka iya wannan ba sai ya ce fa aumi ima'a, ka yi ima'i, ishara kenan da zuciyarka. To kaga wannan asali ne abin da ake umarta ka yi sallah a tsaye, to amma sai wata darura ta zo sai ta hana ka yin wannan abun, ba za ka iya ba, to sai ka tafi abin da za ka iya, ka aikata abin da za ka iya. To shine maganar da ake a nan. A malaman usulul fiqh akwai ka'idoji da suke kawowa, ko akwai ka'ida da suka kawo ta cewa akwai abin da yake na shari'a, akan kawo abin da yake akwai al'illa, akwai asbab a cikin usul. Akwai abin da yake asbab, ina aka ce sabab, dalilin wani abu kaza sai ka aikata kaza, idan kaza ya faru ko kuma dalilin kaza shine zaka aikata kaza. Sannan kuma akwai abin da yake al'illa, wujudul illa, idan aka samu wata illa sai ta hana ka aikata wannan abu. Asbab da illa akwai bambanci. Wancan illa wani abu da ya faru sai ya hana ka aikata kaza din, ko aka hana ka aikata kaza din. To wannan shine. Sannan sai malai yake cewa summa aurada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith an Abi Hurairah radiyallahu an anna nabiy alayhi salatu wassalam wa hadha, da yake cewa da'uni ma taraktukum, wa hadha waqtu nuzulil wahyi ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da'uni ma taraktukum ay fil umuri fil ahkami, fa fi hadha nahyun anil as'ilati waqti nuzulil wahyi ala nabi salawatullahi wa salamu alayhi, fa rubbama yas'alu su'alan yatarattabu alayhi hukman, fa 'ala al-insan fi dhalika al-maqami bihasbi ma jaa fi hadha al-hadith an yada'a al-as'ila hatta yablugha al-hukma minan nabi alayhi salatu wasalam amran bi shay'i aw nahyan anhu. Qala da'uni ma taraktukum. Wa qala ahlul ilmi aidan yatanawalu bi umumihi annahyu an kulli su'alin la yanbaghi lil muslimi an yas'alahu, mislu su'ali anil umuri al mughayyibat aw su'ali an kayfiyati sifatillahi subhanahu wa ta'ala mimma la sabila ila al-ilmi bihi. ولهذا قال سائل المالك بن أنس الرحمن على العرش استوى، كيف الاستواء؟ نهاه رحمه الله تعالى. قال الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. Wannan hadisi, wannan mawallafin wannan littafi Allah ya masa rahama sai ya kawo wannan hadisi, hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da uni ma taraktukum. Yace wannan ana magana a lokacin saukar wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da uni ma taraktukum, ku ƙyale ni da abin da na ban muku. Ai fil umuri fil ahkami kenan, ana magana akan a cikin al'amura, a cikin hukunce hukunci, ku bar su, kada ku yi tambaya sai iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku. Sai ya ce fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Yace a cikin wannan akwai hani akan tambayoyi lokacin saukar wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta iya yiwa mutum ya tambayi wata tambaya wacce zai rattaba, zai wajabta a cikin wannan tambaya a saukar da wani hukunci, wanda wal'alla mutumin kuma da aka saukar da hukuncin sai ya kasa, ko kuma sauran al'umma gaba ɗaya. Abin da yake kan mutum a cikin wannan ɓangare, gwargwadon abin da ya zo a cikin wannan hadisi, shine ya bar yin tambayoyi har sai wani hukunci ya isa ko ya zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake umartarsa da wani abu ko ake hana shi akan yin wani abu. Shine da'uni ma taraktukum. Ma'abota ilimi kuma suka ce wannan hadisin dai yana iya ɗauka wata ma'ana ta daban bayan wancan. Shine yana iya ɗaukar da gamewar hadisin gaba ɗaya hani akan dukkan wata tambaya wanda bai kamata ga musulmi ya tambaye ta ba. Misali kuwa shine tambaya akan al'amuran da suke mugayyabat, abubuwan da suke na gaibi, wanda ba wanda ya san wannan gaibi sai Allah. Ko tambaya akan yaya sifofin Allah suke cikin abin da ba ilimi, ba hanyar da za a iya sanin wannan al'amari, a ce ya siffa Allah take, ya kaza yake, ya kaza yake, tambayar da bai kamata ga musulmi ba. Saboda haka shi yasa mai tambayar Imam Malik bin Anas, Allah ya masa rahama, yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Yace Ar-Rahmanu Allah kenan ya daidaita akan al'arshi. To sai ya ce kaifa listuwa, ya wannan daidaiton yake? Ya tambayi Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Kala sai ya ce al-istiwa'u ma'lum, daidaito dai abu ne wanda yake sananne. Wal kaifu majhulun, ta yaya kuma ya daidaita wannan abin da aka jahilta ne, ba a sani ba. Wal imanu bihi wajibun, kuma imani da shi wajibi ne. Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ko ka gane yaya daidaitan, ko ka sani ko baka sani ba, wannan haka yake, kuma dole ka imani da shi akan haka, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Wa su'alu anhu bid'atun, tambaya kuma akan haka bid'a ne, ka ce yaya Allah ya daidaitan, ya kaza ya. Yace hadha su'alu mubtadi'un la yajuz. Yace wannan tambaya din abin da aka kirkiro shi ne, bai halatta ba. To shine misalin da ya ba irin waɗannan abubuwa, al'amarin da yake na gaibi ko kuma al'amarin da bai kamata a tambaya ba, to shine abin da ake nufi. Yana iya ɗauka wannan hadisin dai. As-su'alu anil mughayyabat aw su'alu an kayfiyati, ma'ana an kayfiyati sifatillahi. As-su'alu anil mughayyabat, tambaya akan gaibubbuka, aw su'ali an kayfiyati sifatillahi subhanahu wata'ala aw nahu zalik, ko kuma tambaya akan yanda sifofi suke ko sifofin Allah, ma'ana sifofin Allah madaukin sarki kenan ko makamantansu. Haza kulluhu mimma yunha anhu, ya ce wannan baki ɗayan su Yana daga cikin abin da aka yi hani a kansa. An ce Allah maɗaukin sarki yana da fuska, ko Allah ya ce kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Can kuma aka ce wa qalatul yahud yadullahi maghlula gullat aydihim wal inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Haka aka ce can Allah yana da fuska, nan kuma Allah yana da hannu. Yahuda sun ce yadullahi maghlula wal iyaz billah, hannun Allah a dunkule yake, amanne yake, baya bayarwa. Sai aka ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah hannayensa a buɗe suke, a yalwace suke, yana siyar da wanda ya so, yana azurta wanda ya so. Kaga an ce yana da fuska, sai a tabbatar da cewa ƙwarai ko yana da fuska. Allah shi ya faɗa wa kansa, ya tabbatar wa kansa da fuska, to sai mu yarda da wannan. To amma fuskar kuma wa ya sanya take, wallahu a'lam, Allah kaɗai ya sani. Ba irin ta haka ba, ba irin ta ba, ba irin ta kaza ba. Nan ma an tabbatar da Allah yana da hannu, sai mu tabbatar mu imani da hakan, Allah ya ce yana da hannaye. To amma tambaya akan ya hannun yake, ya kaza din yake, ya kaza din yake, to wannan shine abin da ba a so, wannan shari'a ta yi hani a kansa. Bai halatta ba kuma a kore kamar murji'a, kamar yadda suke kore sifofin Allah. An ce Allah yana da fuska, sai ce a ba fuska ba. Allah yana da hannu, sai ba hannu ake nufi. Hannu abin da ake nufi kyauta. Mu'addila kenan, wanda suke kore sifofin Allah, suke canza sifofin Allah. To kaga wannan ƙetare iyaka ne da kuma saɓawa abin da shari'a ta zo da shi. Hadisai sun tabbata bayan ayoyi da suke tabbatar da sifofin Allah, dole mu tabbatar da wannan. Kamar hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna Allah hayyun, inna Allah ta'ala karimun hayyun yastahi min abdihi. Allah maɗaukin sarki mai karamci ne, mai kunya ne, yana jin kunyar bawansa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi, ya dawo masa da wannan hannun sifiran ba komai, ba tare da ya bashi komai ba, ko dai ya bashi nafsi shay, irin abin da ya tambaya, ko kuma a'a a canja masa da wani wanda ya fi wannan alkhairi, wancan ba alkhairi ba ne, ko kuma a tunkuɗe masa wani sharri da zai same shi dalilin wannan addu'a sai a kare shi, ko kuma a'a a ajiye masa wannan addu'ar tasa sai a ranar alkiyama lokacin da yake buƙatar lada da tsira, sai a ce to dalilin addu'a ka gata, an kare ka daga shiga wuta, an sa ka aljanna. To saboda haka shi mai addu'a, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa ba, kamar yadda ake cewa. Saboda haka sai aka tabbatar da cewa a nan ma Allah mai karamci ne, mai kunya ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Kaga sai mu tabbatar masa da irin wannan sifofi. Aidan as-su'alul mabni ala al-mughalati, a mughalati su'ali ko masail, aidan haza mimma yun'an. Yace sannan kuma tambayoyi akan tambayar da aka gina ta akan ƙetare iyaka a cikin wannan matsaloli, wannan ma yana daga cikin abin da aka yi hani a kansa. Aidan kaunul insan yas'alu an umurin daqiqatin jiddan fil ilmi wa yatruku umuran muhimmatan yahtaju ilaiha fi dinihi wa fi ibadatihi wa fi taqarrubihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, fa hadha kulluhu mimma yunha an. Yace sannan kuma tambayar da mutum zai akan al'amuran da suke daƙiƙa, al'amuran da suke masu girma, masu nisa jiddan sosai, wanda ba a da buƙata a yi tambaya a kansu fil ilmi, a cikin ilimi, ya bar abin da ya kamata ya tambaya a cikin al'amura muhimmai wanda yake buƙatar su a cikin addininsa ko a cikin ibadarsa ko a cikin abin da zai kusanta shi zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Ya ce to in dai ba wannan ba, to irin waɗancan baki ɗayansu yana daga cikin abin da aka yi hani a kansa. Wasu alu ya hataju fihi sa'il ila fiqihihi. Yace ita tambaya, mai tambaya ɗin yana da buƙatar fahimtar wannan tambaya ɗin. Abin da ya tambaya yana da buƙatar ya fahimta, musamman abin da ya shafi kamar a ci kana tambaya akan ya ake alola misali, ko ya ake tsarki, ko ya ake wanka. Kaga wannan abu ne na wajibi, dole ne ma ka tambaya idan baka sani ba. Wa ila wara'in, tambaya da zaka yana da kyau ka fahimci tambayar da zaka yi, sannan ka yi tsantseni wajen wannan tambaya, wa khawfin min Allah ta'ala, da kuma tsoron Allah madaukin sarki.
Wa yahtaju aidan fi su'ali ila an yataqarraba ila Allah bi su'alihi. Sannan mala ya sake ba da shawara cewa duk wanda zai yi tambaya ya zama to wannan tambayar tasa yana neman kusancin Allah ne da ita dalilin tambayar. Fa su'alu an addini ibada, domin tambaya akan addini ibada ce. Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Ku tambayi ma'abota sani idan ba ku sani ba a kowanne ɓangare. Idan baka san kaza ba yi tambaya ya kaza yake, ya kaza yake, ya kaza yake. Wanda yana daga cikin wajibi. Mai Akhdari yake cewa wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabi, ma'ana li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace wa yas'al al ulama, ya tambayi malamai, wa yaqtadi, yayi koyi bil muttabi'ina li sunnati nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan yabi waɗanda suke bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, allazina yadilluna ala ta'atillah, su ne waɗanda suke nuni akan yi wa Allah biyayya, wa yuhazziruna min ittiba'i shaytan, sannan kuma suke yin gargaɗi akan bin shaytan. To shine magana da ake a nan, tambaya a cikin addini ibada ce. Wa yahtaju muslim an yakuna fi su'alihi mukhlisan lillahi. Sai ce mumini musulmi yana da buƙata ya kasance a cikin tambayarsa an samu ikhlasi saboda Allah. Yuridu an yanfa'a nafsahu wa yanfa'a ikhwana, ya nufaci ya amfanar da kansa dalilin wannan tambaya din, sannan kuma ya amfanar da ƴan uwansa. Amma wal iyaz billah, idza kana yuridu bi su'alihi izharu nafsihi aw isarati shukuki aw nahwi zalika min al maqasid as-sayyi'a, fa hadha kulluha la tuqarribuhu min Allah wa la tanfa'uhu la fi dinihi wa la fi dunyahu. Yace amma wal iyaz billah, idan ya kasance Allah ya tsare, idan ya zamto yana nufi da wannan tambayar tasa dan ya bayyana wa kansa, ya bayyana izhar nafsi, ya bayyana kansa ne dan a san shi, ko kuma isa ma'ana isarati shukuki, dan ya motsa ya watsa shakka a cikin mutane dalilin tambayarsa, ko ya ce bari ya sanya mutane shakka ko mai malamin ko waye bari ya kure shi, bari ya kaza, ba dan Allah yayi wannan ba, ba dan ya fahimta yayi wannan ba, ko dan ya kawo rudani cikin mutane kamar yadda ake samu, sai mutum ya kawo mas'ala da ta yi nisa wanda wasu ilimin su bai kai ba, sai ya watso ta dan a san shi, ko dan ya suna a ce ya san wannan mas'ala din, sai ya ɗauko ta ya watso ta wanda ba a buƙatar ta. Akwai ilimin da ba a buƙata a sako shi cikin mutane, ba kowa ne zai iya fahimtar wannan ilimin ba, wani ba shi da buƙatar wannan matsala ce wace ko da ita ko ba ita za a yi addini, za a rayu. To bai kamata a ɗauko ta a watso ta cikin mutane ba, a sanya mutane shakka a cikin addininsu. To irin wannan kine ce kada ya zamto da tambayar tasa bayyana kansa ko sanya abin da yake na shakkoki a cikin mutane, aw nahawu zalika ko makamancin wannan minal maqasid sai'a, daga cikin abubuwa da ake nufi wajen yin aikata wannan abubuwa wanda suke munana. Yace waɗannan baki ɗayansu ba sa kusantar da shi zuwa ga Allah. Irin waɗannan tambaya ba za ta amfanar da shi ba a cikin duniyarsa ko a lahirarsa. Fa iza nahaitukum an shay'in fajtanibu wa iza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan na yi muku hani akan wani al'amari ku nesance shi, sannan idan na umarce ku ga wani al'amari ko da wani al'amari ku zo da shi, ku aikata shi gwargwadon ikon ku. To sai ana aka ce zakara alaihi salatu wasalam asalaini azimaini fi babil awamir wan nawahi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci wasu asaloli guda biyu masu girma a cikin ɓangaren abin da ya shafi umarni da hani. Ɓangaren wafin nahyi sai ya ce fa iza nahaitukum an shay'in fajtanibu, idan na hane ku akan wani al'amari ku nesance shi. Walam yaqul mastata'tum, amma manzo Allah bai ce idan kun sami iko ba. Li'anna nawahiya tarkun wa tarku mustata, ya ce domin abin da aka yi hani akan su bari ake yi, kuma wa tarku mustata, barin kuma zaka iya bari. Shi yasa aka ce kawai idan an hana ka abu ka bari kawai, domin al'amari ne wanda zaka iya bari. Bainamal awamir fi'lun, Waliza ulika al'amru bil istita'a. Saɓanin shi kuma umarni aiki ne, aikatawa ake, je ka yi kaza, an rataya shi da abin da za ka iya, aka ce yi kaza idan za ka iya. Hani kuma bar kaza, tunda kana aikata kaza daina, tunda aikatawa kake. Amma aikatawa wannan kai umarni da ake maka ka aikata kaza, wannan wala Allah ka iya, wala Allah ba ka iya ba. To shi yasa sai aka rataye al'amarin da istita'a, in ka iya kenan. Shine wa iza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tu. Farqun bainal amri wan nahyi, ya ce an raba, akwai bambanci tsakanin umarni da hani. Al'ana inda ma yuqalu li shakhsin, mala ya ba da misali yake cewa a yanzu misali ka ce wani mutum udkhul min hazal bab, haza amrun, ya ce shiga ta wannan ƙofar, ka ce wani mutum shiga cikin wannan ƙofar, wannan umarni kake bashi. Aw yuqalu lahu ihmal hazihi sakhara, na'am haza amrun, ko kuma ka ce masa je ka ɗauki wannan dutsen, shi ma dai wannan umarni ne. Wa inda ma yuqalu lahu la tadkhul ma'a hadhal bab, to amma yayin da ka ce masa kada ka shiga ta cikin wannan ƙofa, kaga wancan an ce shiga wannan ƙofar, kaga wala Allah zai iya shiga, ba lalle iya shiga ba, ko je ka ɗau wancan dutsen zai iya ɗauka, ba lalle iya ɗauka ba. Yayin da kuma ka ce masa kada ka shiga wannan ƙofar, haza na hayin, to wannan hana shi kake yi. Ihmal hazi sakara labudda an yudafa ilaiha in istata'ata, sai ka ce je ka ɗauki wancan dutsen, ya ce babu makawa sai ka jingina a cikin wannan kalma idan zaka iya. Umarni kake bashi idan zaka iya. Li'anna al-hamala fi'ilun, domin wannan ɗauka ɗin aiki ne. Al'amru fi'ilun, umarni kuma aiki ake so kai. Qad yastadi'u wa qad la yastadi'u, ya ce ta iya yiwa ya iya, ta iya yiwa kuma ba zai iya ba. Lakin inda ma yuqalu lahu, amma sai dai idan yayin lokacin da kace da shi la tadkhul ma'a hazal bab, haza na hayu, kace masa kada ka shiga ta wannan ƙofa, to wannan hana shi kake. Hal yahtaju an yuqalu in istata'ta? Mala ya ce shin a wannan ɓangare ana da buƙata a ce in ka iya ko in zaka iya? La yahtaju, ba a buƙata. Fannawahi a tarukatin wa hiya mustata'atu, su hani da akai akai abubuwan da ake bari ne kuma abubuwan da za a iya yi ne. Amma al'awamir fa hiya af'alun, amma su umarni abubuwan da ake aikatawa ne. Wali haza mu'illatun bil istita'a, saboda haka sai aka jingina shi da iyawa. In kana mustadi'an, idan zaka iya. Kamar yancan hadisin da na kawo ɗazu na Imran bin Hussein ya ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati fa jalisan, idan ba za ka iya ba ka yi a zaune, fa in lam tastati fa ala janbin, idan ba za ka iya ba ka yi a gefen ka dama ko hagu. Kaga wannan umarni ne na sallah, ka yi sallah a tsaye in za ka iya, in ba za ka iya ba yi a zaune, in ba za ka iya a zaune ba yi a kwanci, dama ko hagu, ɓangaren dama ko hagu, in ba za ka iya ba ima'i. Sannan Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah madaukin sarki ya wajabta mutane abinda yake kansa, ya wajabta mutane shine su ziyarci ɗakin Allah ga wanda ya sami ikon zuwa gare shi, man istata'a ilaihi sabila. Sai ka sami iko aka wajabta ma. Kaga in baka sami iko ba wannan bai zamto kai laifi dan baka je ba. A fal awamir kulluha bihasbi, ma'ana bihasbi istida'ati al-abdi alaiha, su umarni suna kasancewa gwargwadon ikon bawa akan wannan al'amura. Amma nawahi wa yajibu 'ala al-abdi an yatajannaba nahi, amma abin da yake na hani ya wajaba akan bawa da ya nisanci wannan hani din. Wa an yi hazara ashadda al-hazari min al-wuqu'i fihi, na'am, ya ce sannan kuma ya kai matuƙa wajen a hankalta da kai matuƙa wajen yanda ake masa gargaɗi da ya shiga taitayinsa ya nisanci wannan afkawa cikin wannan al'amura, matuƙar nisanta.
Saboda abin da zaka iya ne, kana aikata kaza, kana aikata kaza, musamman duk abin da shari'a ta zo ta gaya maka, ta ce la taqrabu zina, kada ka nesanci zina, ma'ana kada ka kusanci zina, ka nesance ta, to zaka iya ne, shi yasa aka ce kada ka kusance ta. Sannan aka ce a can kuma inda Allah madaukakin sarki yake cewa inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. Allah ya haramta muku abin da yake maitata, mushe kenan, haramun ne ku ci. Aka ce kada ku ci mushe, waddama da jini, kada ku sha jini, in ana yanka dabba ku tare jinin ku sha, kada ku yi haka. Wala hamal kinziri, da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da ba a kira sunan Allah ba wajen yanka shi. Kaga zaka iya yin wannan, kuma hana ka da ake yi abu ne wanda mai sauƙi ne a gare ka da ka bar shi, zaka iya bari. Idan ma ka aikata, hasali a lafiyarka sai ka cutu baya da ma hanan da musulunci ya maka. To wannan shine hikimar musulunci. Idan aka ce ka yi kaza, ana baka dama idan zaka iya. Shari'a tana kawo maka mafita idan ba za ka iya kaza ba, ka yi kaza. Allah yake cewa shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wanda ya kai wannan azumi na Ramadan, ya halarci watan da ransa da lafiyarsa, yana zaune gida, to falyasum, ya azumci shi. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wanda ya kasance mara lafiya a lokacin watan Ramadan ko a halin tafiya ba zai iya yin azumi ba, to ya rama waɗannan kwanakin a wasu kwanaki na daban ba wannan ba, bayan sallah sai ya rama. Kaga wata illa ko wujudu shay, wani abu da ya zo ya hana shi, illa ce ta zo ta hana shi yin azumin, wujudul illa kenan. Da aka sami illa ba zai iya yin azumi ba saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, sai aka ce sauƙi azumin, sha azumi. In ka sami iko da lafiya daga baya sai ka rama. To kaga musulunci in ya baka abu na umarni, sai an baka mafita ko kuma sassauci idan ba za ka iya ba. In ka za yi maka tsauri, sha wannan ko ka sauka daga wannan abin ka koma na ƙasa da shi. Kamar wanda yake tsoho, shi ma aka ci ba zai iya azumi ba, sai aka ce to ciyar a madadin wannan azumin, saboda ba za ka iya ɗaukar yunwa da wahalar wannan azumi ba. An sauke ma azumin. Ko rashin lafiyar da ta tabbata cewa ba zai iya azumi ba, sai aka ce dinga ciyarwa a madadin mutum ɗaya kullum, ka ciyar da shi a matsayin azuminka. To wannan shine abin da wannan hadisi yake nufi a dunkule, saƙon da yake ciki. Hadisi na gaba a taƙaice, al hadisi sani wa salasun, hadisi na sani kai wa samanu na 82, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala, shi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man la yarhamin nasa la yarhamuhu Allah. Wanda baya jikan mutane, baya tausaya mutane, Allah ba zai tausaya masa ba. Duk wanda bai zamto mai tausayi, mai tausasawa ba ga mutane, ga dabbobi da sauransu, to shi ma fa Allah madaukin sarki ba zai tausaya masa ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Summa awrada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith alazim. Sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi mai girma fil hasi ala rahmati wa targibi fiha, akan kwadaitawa cikin, ko kuma akan kwadaitawa akan yin rahama, tausayi kenan, wa targibi fiha, da kwadaitawa dai a cikin yin wannan tausayi din, wannan hay an diddiha, da kuma hani akan kishiyar wannan tausayi din. Wa hiya al-gilzatu wal fadaba wal qaswa wal anafi. Kishiyar wannan rahama da tausayi da tausasawa shine kaushin hali, kaushin zuciya da ƙeƙashewar zuciya, alƙasawa alƙaswa, da kuma abin da yake al'anaf, tsanantawa, tsanani kenan. Shi yasa maza Allah yake cewa man la yarhamin nasa la yarhamuhu Allah, man la yarham la yurham. Wanda baya jin kai, baya tausaya, ba za a tausaya masa. Muqabilu zalika anna man rahiman nasa yarhamuhu Allah. Abinda yake a kishiyantar wancan, Da aka ce wanda bai ji kan mutane ba, Allah ba zai ji kansa ba. To abin da yake kishiyantarsa shine wanda ya ji kan mutane, to shi ma Allah zai ji kansa. Wanda ya tausaya mutane, Allah zai tausaya masa. Wali haza ja'a fil hadith al akhar, shi yasa ma ya zo a cikin wani hadisi na daban, annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala irhamu bana arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, masu jin kai, masu tausayi, Allah ar-Rahmanu zai tausaya musu. Sai ce ku tausaya wanda suke a cikin ƙasa, wanda yake a sama shi kuma zai tausaya muku, shine Allah madaukakin sarki. Wa dinil islam dinu rahama, addinin musulunci addinin rahama ne, addinin sauƙi ne. Wa nabiyul islam nabiyur rahama, annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah ya ce ba mu aiko ka ba face sai dai ka zamto rahama ga duniya baki ɗaya. Wa dinina dinin rahama, addinin mu na musulunci addinin rahama ne. Wal muslimuna ma'muruna bir rahama, su kuma musulmai an umarce su da yin rahama din a cikin musulunci. Da Allah yake cewa wata waso bil haqqi wata waso bir rahma a cikin suratul balad kenan, ba na asar din ba. Su yi wasici ga junansu da haƙuri, wata waso bir rahama, sannan kuma su yi wasici a junansu da wannan yin rahama da tausayi da tausayawa. Ma'amuruna bizalik, an umarci su da hakan. Wa anna tashyi'ar rahama bainahum, abin da ake nufi shine su yada su watsa wannan rahama din a tsakaninsu. Wa la takunu rahmatu muqtasiratan 'ala nasi, sannan kuma kada wannan rahama din ta takaita akan iya mutane kawai, bal hatta bahimatal an'am, aka ce hatta dabbobi ma da muke tare da su musulunci ya ce a tausaya musu, a rahamta musu. Faja al-islamu bi rahmatiha, saboda haka sai musulunci ya zo da tausaya musu dabbobi, ba kaman kafirai ba da za ga in aka zo dabba a babba a banka mata wuta da ranta tana ihu, a sa mata kananzir ko fetur da ranta ba yankawa ba komai, a zuba kananzir a sa mata wuta har sai ta mutu. Kaga wannan ba tausayi ba rahama. Amma musulunci sai ya ce hatta dabbobi mu a addininmu na musulunci a tausaya musu, a har amana a yi musu rahama. Wa qad mara ma'ana qariban qaulin nabi alayhi salatu wassalam, ya ce ya riga ya wuce mu a ɗan lokaci kaɗan hadisin da muka karanta idan ba ku manta ba, da manzo Allah yake cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah ya wajabta kyautatawa akan komai. Fa iza qataltum fa ahsinul qitlata, idan za ku yi kisa ku kyautata wannan kisa din. Wa iza zabahatum, idan za ku yanka, kaga ɓangaren dabbobi kenan, fa ahsinu zibahata, ku kyautata wannan yankan. Kaman zaka tambaya ka ce to ya ake kyautata wannan yankan, sai manzo Allah yake ce maka wal yurih ahadukum zabihatahu wal yuhidda shifaratahu, ɗayan ku ya hutar da wannan dabbar da zai yanka, abin yankan nasa kenan, ta hanyar ya wasa wannan askar tasa ko wukar tasa, shine sai ya hutar da dabbar da zai yanka, ya rahamta mata, ya tausaya mata, wanda ana yankawa za a yanka ta cikin sauƙi ba tare da an wahal da ita ba idan ya zamto wannan wukar ba ta da kaifi. Haza min rahmatil islam, ya ce wannan yana daga cikin rahaman musulunci. Kad qala ahadu sahaba linnabi alayhi salatu wasalam, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ashatu azbahuha wa arhamuha, ya ce ya ma'aikin Allah, akuya ce nake yanka ta kuma ina tausaya mata, ina jin kanta wajen yankawa. Qala sai ya ce wa shatu in rahimtaha rahimakumullahu, ya ce akuya da kake gani idan ka ji kanta ka tausaya mata to Allah zai ji kanku, zai tausaya muku ko da akuya ce. Saboda haka sai yake cewa fal islamu dinu rahama, addinin musulunci addinin rahama ne. Imra'atun bagiyun qama bi qalbiha rahamatun likalbin ishtadda bihi al'atash. Ya sake ba da misali ya ce mace ce wacce take karuwa, a zuciyarta rahama da tausayi ya motsa mata ga wani kare Wanda tsananin kishirwa ta tsananta a gare shi, da ta gan shi ta ce kai, ba zan iya wucewa ba sai na sha da wannan karan, kamar yadda ɗazu nake jin wannan kishirwa, in kwatanta da kaina yanda na shiga yanayi kamar zan mutu na kishirwa, shi ma fa wannan kana haka yake. To sai wannan tausayi ya motsa mata, saboda haka sai ta shayar da karan. Fa nazalat fi bi'rin wa qadarat bi nafsiha wa saqatil kalba. Saboda haka sai ya ɗarsu a cikin zuciyarta, sai ta shiga cikin wannan rijiya ta koma, sai wannan rahama ta ɗarsu a cikin zuciyarta ta shayar da karan. Fa gafarallahu laha, Allah ya gafarta mata dalilin jin kai da tausayi. Shakara amalaha wa gafara laha, Allah ya gode wa aikinta ya gafarta mata. Kuma aka kwatanta da me dabba wacce take mafi kaskanci, kare, ba dabba mai daraja ba. Farahamatun nasi wa rahmatul baha'im wa rahmatul tsairi, hadha kulluhu mimma ja'a bihi al-islam wa hatha alayhi. Yace yin rahama ga mutane, tausaya mutane kenan, da yin rahama ga dabbobi, da yin rahama ga tsuntsaye, tausaya musu da dabbobi da tsuntsaye, ce dukkan waɗannan al'amura baki ɗayansu yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi kuma ya kwaɗaitar a kai. To ina ga kwatanta a matsayinka na shugaba ko wani mai matsayi kana ƙuntata al'ummarka. Wancan an ce kare ta shayar ta shiga aljanna, waccan kuma an ce dabba mage ta ɗaure ta hana ta abinci da abin sha har ta mutu saboda yunwa ta shiga wuta. To ka kwatanta da mutane wanda suka mutu a mulkinka saboda yunwa, saboda kishirwa, saboda tashin hankali da waye, an ce ta shiga wuta, ta shiga wuta saboda mage. To ina ga ɗan adam saboda yunwa ya mutu, ko mutane da yawa suka mutu saboda yunwa ko kishirwa dalilinka. Sai kwatanta yake cewa wa may yarham yarhamuhullahu, dukkan wanda ya tausaya Allah zai tausaya masa. Wa man la yarham la yurham, wanda bai tausaya ba ba za a tausaya masa. Fal jaza'u min jinsil amal, sakamako yana daga cikin jinsin aiki, ma'ana abin da kai shi za a yi maka. Fal muhsinu yalqa jaza'a ihsanihi, shi mai kyautatawa zai haɗu da sakamakon kyautatawarsa. Wal musi'u yalqa jaza'a isa'atihi, mai munanawa zai haɗu da sakamakon wannan munanawar tasa. Wal hadisu dalilun ala anna al qa'idati, ko kuma wal hadisu dalilun ala al qa'idati al ma'rufa. Yace wannan hadisi dalili ne da yake nuna akan wannan ka'ida din sananniya ta malamai, annal jazaa'a min jinsil amal. Na'am, ya ce haƙiƙa sakamako yana daga cikin jinsin abin da mutum ya aikata. Wannan shine a taƙaice wannan hadisi abin da yake nufi, cewa wanda bai jiƙai ba, wanda bai tausaya ba, wanda bai rahama ba, ba za a yi masa rahama ba. Akwai hadisin da ya zo a wata ruwaya ta Akara, wacce ruwaya kenan, yake cewa ya ma'aikin Allah, ina da 'ya'ya kusan guda 10, ban taɓa jan ɗaya a jikinsu ba, a cikinsu ba, ban taɓa sumbanta ɗaya daga ciki ba, na tausaya masa. Ya ce to ta yaya kuma me ya rage maka idan Allah ya cire rahama da tausayi a cikin zuciyarka? Duk wanda bai ji kan na ƙasa da shi ba, shi ma Allah ba zai ji kansa ba. Wanda bai tausaya ba, Allah ba zai tausaya masa. Sai aka nuna shi hatta yara su ma ana tausaya musu a jikansu, a jasa a jiki. Wanda yana daga cikin rahama da tausayi. Ya tabbata manzo Allah jikarsa ƴan na Zainab ta rasu, yayi hawaye saboda rahama. Aka ga yana hawaye, yace ai wannan rahama ce da Allah yake jefa ta a zukatan bayansa da tausayi. Da haka sai yayi hawaye ya kuka. Wanda aka hana shi ne kururuwa da ihu da sauransu. Musulunci ya hana wannan. Idan an maka mutuwa ka dinga ihu da kururuwa da sauti yana fita, musulunci ya hana. Ana azabtar da mamacin, azaba ake masa. Aka ce idan ana yi mamaci kuka da ihu da kururuwa, to azaba ake masa dalilin kukan da ake masa. Dole mutum ya wa iyalansa wasiya cewa in na mutu ka amin irin wannan kuka. Idan ya yi wasiya ya riga ya fita. Idan kuma ya san ana yi a danginsu ko a gidansu ko a 'ya'yansa bai hana ba, to idan ya mutu za a yi masa azaba, tunda ya san ana yi kuma bai hana su. Idan kuma ya hana su, to shikenan.
Sannan su kansu manzo Allah yake cewa annaiha in lam tatuf, ita mai wannan kuka na kururuwa, namiji ko mace, idan bai tuba ya daina ba, a ranar alƙiyama za a sanya masa tufafi na wutar jahannam, za a yi masa azaba da su. To ba ƙaramin abu ba ne, al'amari ne wanda yake na da cikin alkaba'ir, manyan-manyan zunubai, kuka na kururuwa. Amma don kuka na hawaye, wannan musulunci ya yi umarni da shi, ba laifi ba ne, manzo Allah ma da kansa ya yi. To wannan shine a taƙaice. Muna fata Allah ka fahimtar da mu baki ɗaya, ka tausaya mana baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mutu zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Allah ka mana ɗauki kuncin rayuwa da tsadar rayuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, kashe mutane, kama mutane da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma, ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.